Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Garkuwa Biyu. A shirin da ya gabata, mun tsaya babi na 5. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Hidaya ta fara sakewa ta shige kicin domin fito da kayan breakfast. Bismillahirrahmanirrahim. Shi kan Hamza na kwance da gingine akan bed ɗinsa, kansa a sama ya fada cikin tunani, duk a jagule yake jin ransa, zuciyarsa na ƙunar rabuwa da Hidaya. Rabuwa ta biyu da yake jin tana taɓa ruhinsa, ya rabu da abin da ya fi so cikin rayuwarsa wato Khalil. Da ƙyar ya jure ya daure ma wannan rabuwa kafin ya samu zuciyarsa ta sake. Kullum yana kukan rashin Khalil kusa da shi. To ga Hidaya ta shigo rayuwarsa cikin kwana ɗaya tak, amma yana jin ta a zuciyarsa kamar wadda suka shafe tsawon shekaru da dama. Wani hawaye mai zafi ya tsiyayo masa yana gangarowa ta gefen fuskarsa. Tattausan hannun Hidaya kuma ƙarami shi ya ji akan fuskarsa tana goge masa hawaye. Cikin raunin murya kuma ya ji ta yi magana a shagwabe. Yaya Hamza, mai yasa kake kuka? Yana daga kwantan ya ɗan waiwayo da kansa yana dubanta. Ga mamakinsa sai ita ma ya ga hawayen a idanuwanta suna shirin zubowa. Ya yunkura ya miƙe zaune, bakinsa ɗauke da salatin Annabi, ya kai hannu ya murje ragowar hawayen da ke fuskarsa. Sannan ya dube ta da ɗan murmushi ya ce, "Ya dai Hidaya?" Ta kai hannu ita ma ta goge nata hawayen tana turo baki gaba ta ce, "Me yasa kake kuka?" Ya girgiza kai, "Babu komai Hidaya. Kawai na tuna wani abokina ne da ya yi tafiya mai nisa, shine kewarsa ta saka ni hawaye." Ta riko hannunsa tana wasa da yatsunsa ta kalle shi ta ce, "Amma zai dawo ko yaya Hamza?" Ya jijjiga kai alamar i, sannan ya zarce da cewa, "Amma dai zai jima bai dawo ba, gashi ba ni da wani aboki sama da shi. Shi kaɗai ne babban abokina." Ta ɗan yi dariya kaɗan ta zura masa idanu ta ce, "To ba gani ba yaya Hamza, tunda baya nan ai ni sai na zama ƙawarka kawai." Ya yi murmushi ya ce, "Hidaya kenan, ai babu abota ko ƙawance tsakanin namiji da mace, ai ni yayanki ne, ke kuma ƙanwata ce ko?" Ta jijjiga kai tana kallonsa ta ce, "Eh kuwa, shi yasa ma zan dinga ce maka yaya Hamza, shi kuma abokinka ya sunansa?" Kai tsaye ya amsa mata da cewa Khalil. Ta yi tsalle tana cewa, "Yaya Hamza, zan dinga kiransa Uncle Khalil kaji. Momi na ta ce idan mutum ya girme ni na dinga ce masa yaya ko uncle, idan mace ce kuma anti ko adda." Ya zame hannunsa cikin na Hidaya yana amsawa da, "Hakan na da kyau yarinyar kirki, ke kuma ƙawayenki guda nawa ne?" Ta daga kanta sama kamar tana tunani har da sa ɗan yatsanta a haɓarta. Ya bisa da kallo cike da birgewa. Sai can ta sauke kallonta kan fuskarsa ta kamo yatsunsa tana kirgawa da su har ta ƙirga guda uku. Cikin murmushi ta ce, "Kaga ƙawaye na haka ne yaya Hamza, amma na yi faɗa da guda biyu, saura ɗaya nake kulawa." Ya ɗan zaro ido ya ce, "Faɗa kuma? Ashe ƙanwar tawa mafaɗaciya ce kenan, me yasa kika yi faɗa da su?" Ta ɓata fuska saboda tuno abin da suke mata ta ce, "To yaya Hamza, ba su ba ne sai su yi ta tsokana ta wai ƙashi da rai, ko su ce min ƙanjamammiya mai ciwon sikila, ko su ce min mai idon mage." Tausayinta ya kama shi, ta taɓa fuska kamar za ta yi kuka. Nan da nan ya fara lallashinta da cewa, "Rabu da su kin ji mai ƙanwa, ai Allah ne ya jarrabe ki kuma zai yaye miki tare da duk wani mai ciwon, kuma ke ba ƙanjamammiya bace ba, za ki yi ƙiba nan gaba kaɗan insha Allah." Ta saki fuska sosai sannan ta dube shi ta ce, "Kuma idan suka sake tsokana ta za ka rama min ko za ka doke su ko?" Ya gyaɗa kai yana murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa, insha Allah zan zama garkuwarki, babu wanda zan bari ya taɓa ki Hidaya." Ta yi wani irin tsalle da juyi na murna. Bai aune ba ya ji ta faɗo kansa tana tuntsura dariyar murna, shi ma sai ya samu kansa da dariyar. Da ƙyar ya ɓamɓare ta a jikinsa sannan ya zaunar da ita kusa da shi. Suka ci gaba da hirarsu cikin farin ciki. Umma dai ta ji su shiru ba su dawo ba, amma tana jiyo hanariyarsu, musamman Hidaya da take ta zuba masa hira kala-kala da zance. Shi ba gwanin magana ba ma, amma haka ya daure ya biye mata. Tana ta ɗauko abubuwa a ɗakin tana masa tambaya a kai, shi kuma bai ƙosa ba yana ta bata amsa da kulawa. Sai da Umma ta kwala masa kira sannan ya miƙe yana amsawa yayi hanyar fita.
Hidaya ta cillar da tsintsiyar da ta ɗauka wai za ta yi shara, ta bi shi a baya da gudu har ta cin masa, ta riko hannunsa suka jera har gaban Umma da ke kicin. Ta kammala haɗa breakfast. Ya dan so saƙiya yana murmushi ya ce, "Ayya Umma, na ki yi haƙuri, ban zo na taya ki aiki ba yau." Sai murmushi tana rufe flask ɗin tea ta ce, "Ina zaka tuna da ni ka samu Hidaya? Ai tun ɗazu ina ta jiyo shewar ku. Aikenta na yi fa ta yi kiran ka ku zo ku karya, shine ta shantake a can." Ya miƙa hannu ya karɓi flask ɗin Hidaya kuma ta ɗauki wani tire da aka jera cups guda uku a kai. Umma tana cewa, "Ijiye Hidaya, ba za ki iya ba." Ita kuma Hidaya na cewa, "Allah zan iya Umma, ni fa ina da ƙarfi sosai." Umma ta yi dariya a ranta tana cewa, "A wannan lange-langen jikin naki ina wani ƙarfi?" A falo suka baje suna karyawa su uku. Hidaya na ta wasanni ta ƙi mai da hankali kan cin abinci. Hamza yana ta fama da ita dai. Umma na taya shi har suka kammala. Shi da Hidaya suka kwashe kayan suka fita da su. Hidaya ta ce a lambur ita za ta yi wanke-wanken cups da spoon ɗin da suka ɓata don kar ta yi rigima Umma ta ƙyale ta. Ta haɗa mata ruwan kumfa ta bar ta a tsakar gidan ta dawo falo gun Hamza. Zaune ta tarar da shi yana danne-danne da wayarsa. Ta zauna ta dube shi cikin kulawa ta ce, "Ya kamata ka tashi ka yi shirin da za ka yi, nima a shirye nake domin mu wuce mu miƙa yarinyar nan yanzu ko?" Da wani irin hanzari ya ɗago ya kalli Umma fuskarsa cike da tashin hankali mara misali. Ganin yadda Umma ta zubo masa idanu shi yasa yayi saurin waskewa ya sunkuyar da kai a hankali ya ce, "To Umma, bari na ɗauko takardar da za mu kai ta da ita, tana cikin aljihun wando na na ranar da na saka tare da envelope ɗin da momin Hidaya ta bani akan na ijiye wa Hidaya sai ta girma sai na bata." A hankali ya miƙe jikinsa a sanyaye ya fito daga falon. Umma ta bi shi da kallo tana girgiza kai cike da damuwar rabuwa da Hidaya. Hidaya na kallon fitowarsa ta fara ɗaga hannu tana yi masa magana. "Yaya Hamza, zo ka taya ni wanke-wanke sai ka yi min ɗauraya ko?" Ya tsaya cak ya waiwayo yana duban ta cikin wani yanayi. Duk ta jika jikinta da ruwa, kumfar omo kuwa har a fuskarta ta yi fata-fata. Ya kura mata idanu sosai, wata kewa ta mamaye ruhinsa. Ya ji tamkar ya rusa ihu. Hawaye ya ciko idanuwansa, da sassarfa ya juya da hanzari ya wuce ɗakinsa, ko gabansa baya iya gani. Yana shiga ɗakinsa ya kifa kansa a bango yana sakin numfashi. Idanuwansa a rintse, ƙirjinsa na zafi sosai. Ya rasa dalilin da yasa yake jin wani matsanancin ciwon tafiyar Hidaya. Bai san ta ba, bai sa ba da ita ba. Rana ɗaya ta shigo rayuwarsa tana son hargitsa masa lissafi. Yarinya ƙarama da ita kuma ya san matsanancin tausayin da ke ɗawainiya da shi. Ya sake lumshe idanuwansa, hawaye na taruwa. A hankali bakinsa ya motsa yana addu'a
domin nema wa kansa sauƙi. A take ya yi hamdala ga Allah, sannan ya ƙara da salatin Annabi, sai ya ji jikinsa ya yi ƙwari, zuciyarsa cike da jarumtaka. Ƙafafuwansa da suka yi sanyi suka soma ƙarfafa. Ya taka ya nufi wardrobe ɗinsa ya buɗe ya zaro wandon kuftar da ya sa kaya ijiye takardar ya haɗa shi da Hidaya. Ya zauna a gefen gado, ya zira hannuwansa cikin aljihun wandon da nufin zaro takardar. Cikin ikon Allah ya zaro ta ya fito da ita, ga mamakinsa sai ya ga iya envelope ɗin ce kawai, babu takardar da za a kai gidan marayu. Ya ije envelope ɗin gefen sai ya juya wandon ɗayan ɓarin yana duba ɗayan aljihun, amma sai bai ji komai ba. Haka ya ta ci caji aljihun yana zazzagewa, amma takardar ta ce ɗauke ni inda ka gani. Ya cika da matsanancin mamaki saboda shi dai ya san lokacin da momin Hidaya ta bashi takardar da kansa ya cusa su cikin aljihunsa. To ya aka yi ya ga ɗaya bai ga ɗaya ba? Wannan takardar kuma ita ce jigon kai Hidaya gidan marayu. Idan babu takardar bai san ya zai yi ba, tunda bai san komai ba, bai da masaniya akan abin da ke cikin takardar. Balle ya yi musu bayani da baki, bayani da baki ma ba zai gamsar ba. Haka ya miƙe yi ta binciken takardar, amma Allah bai sa ya ganta ba. Har gwiwarsa ta sare ya fara gajiya, ya zauna bakin gado ya dafa kansa cikin tsanani inda takardar ta yi kamar wata aljana. Ya jima a zaune har bai san lokaci na tafiya ba, kawai sai jin sallamar Umma yayi a kansa. Ya dago yana amsawa, idanuwansa sun sauya kala. Umma ta ji gabanta ya faɗi ganinsa cikin wannan yanayin. Da hanzari ta matso ta zauna gefensa tana kamo hannuwansa cike da kulawa take ambatar. "Lafiya kuwa Hamza, me ya faru ne? Tun ɗazu ina jiran ka." Bai san lokacin da ya ɗora kansa kan kafaɗar Umman ba ya saki numfashi a hankali ya magana. "Umma, an samu matsala ne." Ta ɗago kanta da sauri ta dube shi suka haɗa idanu. Ta ga duk ya wani maraice, ta ƙura masa ido ta ce, "Matsala kuma, wata matsala kenan?" Ya sunkuyar da kai ya fara magana cikin rauni kamar zai saka kuka. "Wallahi Umma, ban ga takardar da za a kai ma Hidaya gidan marayu da ita ba. Tun ɗazu nake dubawa amma ban ci nasarar ganin ta ba. Na rasa inda ta yi, kuma fa a aljihuna na saka ta.
Kuma wallahi Umma ita ce shaidar da za mu kai ta da ita. Idan babu ba zai yiwu mu kai Hidaya gidan marayu ba. Umma na shirin magana suka ji Hidaya a bayan suna ambatar, "Yaya Hamza, ni za a kai gidan marayu?" Umma, ina ne gidan marayu kuma? Hanzarce suka waiwayo suna dubanta saboda ba san da zuwanta ba. Tana tsaye bakin ƙofar, jikinta jagab duk ta jike da ruwan wanke-wanke, jikinta na ɗan rawa kaɗan alamar ta fara jin sanyi. Umma ta dube ta, ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Yanzu ha kika ji haka kika jika jikinki da ruwa Hidaya? To mu je na sauya miki kaya saboda na ji ana cewa ba a son masu irin larurar ki suna zama da jikakkun kaya." Miƙewa ce tana kama hannun Hidayan za su fice. Ta waiwayo ta duba Hamza da ke zaune kansa a ƙasa ta ce, "Ka dai ci gaba da dubawa ko za a dace a ganta, bari na sauya wa Hidayan kayan jikinta." Ya jijjiga kai ba tare da yayi magana ba kuma bai ɗago kansa ba. Har suka fice Hidaya na waiwayensa tana kallonsa kafin Umma ta sauya wa Hidaya kaya. Tuni Hamza ya burkita ɗakin sa neman takarda, amma ko mai kalar ta bai gani ba balle ita. Duk ya gigice ya rasa ya zai yi ma. Haka ya tattara ya haƙura ya nufi cikin gida falon Umma domin a san mafita. Yana sallama Hidaya na zurowa da gudu tana nuna masa kayan da aka sauya mata, tana tambayar sa wai ta yi kyau. Yayi malalatin murmushi yana jinjina mata kai ya ce, "Kin yi kyau ƙanwata sosai." Ta fara murna tana biye da shi har ya zauna kan kujera. Ta fara ƙoƙarin hayewa cinyarsa da hanzari ya hana ta, hakan ya nuna mata kusa da shi ya ce, "Zauna a nan kin ji Hidaya." Ta yi shiru tana duban sa kuri da idanu. Ya sake magana babu walwala akan fuskarsa. "Ki zauna a nan na ce ko?" Ta tafi a hankali ta zauna ta yi kasake duk ranta a jagule. Ganin babu fara a fuskar yaya Hamza ta gani, tana ganin yadda ta yi shiru har da ɗan taguminta, sai ya yi murmushi ya kalle ta ya ce, "Hidaya." Ta dago ta kalle shi tana ƙiƙƙifta idanuwa, ya karya wuya ya ce, "Fushi kika yi da yayanki ne?" Girgiza kai ta yi. Hamza ya ce, "To ɗan yi murmushi na gani mana." Ai kuwa sai ta saki murmushi mai kyau da ya sa Hamza cikin nishaɗi. Har bai san lokacin da ya zaro wayar sa aljihu ya kisa mata hoto ba. Ya ɗauke ta wajen kala shida, ita kam Hidaya sai canza salo take tana wani iya yi. Shi kuma yana dariya. A lokacin Umma ta fito daga bedroom tana kallon su. Sun shagala cikin nishaɗi sosai sai da ta yi gyaran murya sannan suka ankara. Hidaya ta tafi da gudu da wayar Hamza a hannunta tana nuna wa Umma hotunan da ya ɗauke ta. Umma ta karɓa tana dariya ta ce, "Iyan ba aikuwa 'yan matan nawa ta yi kyau sosai." Ta kyalkyale da dariya tana zama a jikin Umma bayan Umman ta zauna. Hidaya ta mai da hankalinta kan wayar tana wasa. Umma kuma ta duba Hamza ta ce, "Kaga takardar kuwa?" Ya girgiza kai cike da damuwa ya ce, "Ban ganta ba Umma. Na iya duba amma ko kyallin ban gani ba." Abin da ya daure min kai sosai. Umma ta yi shiru sai can ta ce, "To yanzu ya za a yi kenan Hamza?" Ya jefa hannuwa ya ce, "Ban sani ba Umma, wallahi ni duk kaina ya kulle ma." Ta yi ajiyar zuciya da tunani iri-iri a ranta. Tun jiya take addu'ar Allah ya sa Hidaya ta zauna tare da su. Hamza ne kaɗai rabon da ta samu a duniyarta, wanda ya kasance maraya tun yana cikinta, ɗan wata 5. Hamza ne komai nata kamar yadda ta zama ita ce komai nasa. Ruwa da iska, zafi da sanyi, bazara da damuna duk suna tare. Komai shi yake mata, idan bata da lafiya shine mai lura da ita. Wani abin ma bai kamata ya yi mata ba a matsayinsa na namiji, duk da kasancewarsa ɗan cikinta, amma wani abin dole sai ‘yar uwarta mace. Duk wata mace tana buƙatar ‘yar uwa mace ko ɗiya mace domin tallafa wa juna a bisa wasu larurorinsu. Hakanan tana tausaya wa Hidayan a bisa rayuwar da ta tsinci kanta, ga larura ga kuma rashin dangi. Kulawar da za a bata a gidan marayu ba lallai ta gamshe ta ba. Duk da su ɗin ma ba wani ƙarfi ne da su ba, amma tana tunanin da taimakon Allah za su iya riƙe Hidayan domin ta rayu da su. Bata sani ba ko Allah ne ya yi nufin amsa mata roƙonta. Shi yasa aka nemi takardar aka rasa, wadda kuma tilas sai da ita za a kai Hidayan gidan marayun. Ba tare da ɓata lokaci ba kai Umma ta ji zuciyarta ta yarje mata su zauna da Hidaya har zuwa lokacin da Allah zai bayyana gaskiya akan lamarinta. Hamza dai yana ta kallon Umma, ganin ta yi shiru bata ce komai ba, hakan ya sa yi magana cikin sanyin murya. "Umma, kin yi shiru baki ce komai ba, yanzu ya za mu yi kenan, ko komawa kangon zan yi na gani ko har yanzu momin Hidaya tana wajen?" Umma ta sauke numfashi ta dubi Hamza cikin karkashi ta ce masa, "Ni fa ina ganin Allah ya yi nufin ba mu kyautar Hidaya ne domin mu rayu tare da ita na wani lokaci. Abinda nake ganin zai fi kawai shine mu riƙe Hidaya mu zauna tare da ita a gidan nan. Duk ma wanda ya tambaye ni akan ta zan shaida masa cewar yar kanwata ce aka bani ita daga nesa domin na rene ta. Tunda dai bani da wasu ƴan uwa a kusa sai na nesa, ko yaya ka gani?"
A razana Hamza ya daga kai ya dubi Umma jin maganganunta, abubuwa biyu suka haɗe masa lokaci guda, tsananin fargaba da kuma maɗaukakin farin ciki. Ya daɗe a haka zuciyarsa na kai komo bisa ga zaɓin Umma. Cikar farin cikinsa shine zaman Hidaya tare da su. Umma kuma alƙawari ya ɗaukar wa mahaifiyarta cewar zai kai ta gidan marayu, bai sani ba ko akwai babban dalilin da yasa ta nemi hakan gare shi. Idan har bai kai ta ba ya karya alƙawari kenan, shi kenan ya shiga sahun munafukai. To amma idan maslaha da kyakkyawar rayuwa yake nema wa Hidaya, anya ta cancanta da zama gidan marayu? Waɗannan tunane-tunanen su ne suka damu ran Hamza, har ya ji kansa ya fara ciwo. Amma da ya tuna Allah mai ba da mafita ne akan komai, sai ya sauƙaƙa wa ruhinsa, ya yi wa ummansa kyakkyawan kalami ta hanyar dubanta da cewa, hanzarinki mai kyau ne ummana, sai dai akwai ƙalubale tattare da hakan. Abin da nake gani zan yi istikara akan lamarin. Duk abin da ya fi alkhairi Allah ya zaɓar mana, idan zamanta alkhairi ne a gare mu da ita kanta Allah ya tabbatar, idan kuma babu alkhairi Allah ya musanya da mafi alkhairi. Umma ta ji daɗin abin da Hamza ya ce, cikin farin ciki ta ce, amin ya Allah Hamza, zaɓin Allah kam shine zaɓi mai kyau, ba son zuciyoyinmu ba. Da wannan suka rufe maganar. Kwanan Hidaya 3 a gidan, tuni ta sake tamkar gidansu, tana walwala sosai. Yaran layin da suke shigowa har sun zama ƙawayenta. Mamakin su Umma bai wuce yadda Hidaya ta fara mantawa da zancen mominta ba, bata cika tunawa da ita ba. Hidaya yarinya ce mai hankali da natsuwa, sai dai akwai yawan shagwaba da son wasa. Wani zubin Hamza har gajiya yake da wasanta in dai yana gidan. Bata da abokin wasa sai shi. Wani zubin ficewarsa yake yi ya gudu ya bar mata gidan. Idan ya dawo kuwa ta dinga shagwaba kenan har da kuka. Sai ya sha aikin lallashi tukun take yin shiru. A tsawon wannan kwanakin da Umma da Hamza suna ta addu'a da istikara, babu abin da zuciyoyinsu ke kai irin ƙara jin son zaman Hidaya tare da su. Shi yasa kawai suka bar wurin su cewar su ci gaba da riƙon Hidaya a wajensu. Umma ba ta da yara, amma kuma gidanta akwai farin jinin yara. Dan Hamza yana da son yara, kuma ita ma Umman haka, musamman da yake ta iya kitso, yara suna shigowa tana yi musu, musamman na layin, kuma ba ta karɓar kuɗi. Domin Umma akwai karamci da mutunci. Hakan yasa take zaune da mutane lafiya a unguwar, kuma tana da jarinta a hannu wanda Khalil ya bata, tana saro atamfofi da laces da dai kayan mata duk tana siyarwa. Gidajen masu kuɗin layin duk suna siyan kayanta. Hakan yasa asirinsu yake a rufe. Satin Hidaya 2 a gidan, idan ka ganta zaka ɗauka ta yi shekara ne. Matuƙar sabo suka yi ta yadda suke ganin ba za su iya rabuwa da ita ba. A lokacin Hamza ya samu Umma da zancen yana so ya nemar wa Hidaya school wadda za ta dinga zuwa saboda ci gaban karatunta. Saboda ya lura yarinyar tana da ƙoƙari sosai, kuma kullum sai ta yi masa maganar makaranta, musamman idan ta ga ya shirya zai tafi tasa makarantar. Lokacin Hamza yana jami'a level 100, yana karantar mass communication. Lokacin da ya samu Umma a falonta tana zaune tana ware wasu atamfofi da za ta aiki Hamza ya kai mata tasha. Za a tura su gurin wata kwastoma ɗinta a Gombe State. Sai da ta kammala sauraron sa sannan ta amsa masa da cewa hakan yana da kyau, sai a nemi makaranta mai kyau a saka ta, amma mara nisa wadda za ta iya zuwa da kanta ta dawo da kanta ko. Ya jijjiga kai yana taya ta zura kayan a leda, ta sake magana ta ce, to yanzu nawa kake gani zai isa a yi hidimar karatunta da su? In ya so sai na ware kuɗin na baka, domin babu laifi watan nan na samu riba da yawa Hamza. Ya murmushi ya ce alhamdulillah, haka ake so Umma. Allah ya ƙara saka wa kasuwancinki albarka, amma ki bar kuɗinki, zan yi wa Hidaya komai insha Allah. Ta tsare shi da idanu da kallon tuhuma ta ce, me yasa baka son na dinga yi wa Hidaya hidima ne? Komai na ce zan mata sai ka ce kai zaka iya. A sani na kai ɗin karatu kake ba wata sana'a ba. Har yaushe zaka iya ɗaukar ɗawainiyar wani a kanka? Da sauri ya tare ta cikin tausasawa. Ba haka ba ne Umma na, ba na san na yi ta saka ki kashe kuɗi ne akan abin da baki ji ba baki gani ba. Ni ne na ɗauko Hidaya na kawo ta gidan nan, ni ya kamata na ji da ɗawainiyar ta kar na ɗora miki. Amma ki yi haƙuri don Allah Umma. Sai murmushi ta ce, ai duk abin da ka kawo tamkar ni ce na kawo Hamza. Ka daina kokonto akan haka, ni Hidaya jinta nake a raina tamkar kai. Babu abin da ba zan iya yi mata ba. Na gode Umma na, ya faɗi hakan cikin ƙayatacciyar fara'a da ta fito da kyawun fili. Sannan ya ce da Umma, ina Hidayan ne na ji ta shiru? Ta nuna masa bedroom tana cewa tana ciki tana kwalliya, wai yau Hansa'u take fatin yar tsanarta, shine take ta kwalliya wai dan tafi kowa kyau. Hamza ya dariya yana miƙewa da faɗin, lalle ashe yau za mu sha fati kenan, bari na leƙa na gano kwalliyar 'yan mata. Umma ta yi dariya tana ci gaba da haɗa kayan gabanta, shi kuma ya nufi bedroom ɗin Umma ya ɗaga labulen yana sallama. Can kan kujerar gaban dressing mirror ya hango ta zaune tana kwalliya.
Ta ɗanbara fauda duk ta yi dabbara dabbara, ga jan baki duk ya ɓata mata gefen baki. Kwalli kuwa har ƙasan idanuwa da gefe, wai ta yi hawayen masoya. Tun shigowarsa bata lura da shi ba, tana ta sake lambata abubuwa a fuskarta. Kallon fuskarta yake yi yana ƙunshe dariya, kamar wadda za ta dandali gaɗa. Bai san lokacin da dariyar ta subuce masa ba. Ƙarar dariyarsa ya sa ta wayoyo a hanzarce.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shege kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.